Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiyar Mata. Idan yau kuka fara shigowa cikin shirin nan, ku shiga Farfajiyar Mata, ku mana subscribing, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku mana liking, ai mana share, inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Kuma tashoshin namu, kada ku manta, tagwaye ne guda biyu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Duka a shiga ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, a kuma danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Ya ku Farida Haruna Ismail, 'yar mutan Ƙofar Na Isa. So yau, kamar yadda muka yi magana a baya, mun yi magana akan abubuwa mabambanta mabambanta, kuma kamar yadda muka faɗa, mun yi a magana a baya in ba ku manta ba, kamar yadda bambancin da ke tsakanin mata da maza da yadda kowannensu yake kallon abu. Muka ce mata suna kallon abu ne a warware, yayin da 'yan uwa maza kuma suke kallon abubuwa a dunƙule. So yau za mu yi magana akan yadda yanayi, ko mu ce yanayin halayya za mu ce ne, da mata da maza yadda suka bambanta, kowa da yadda yanayin halayyar shi take. Yau shine abin da za mu yi magana a kai, domin kun san Bahaushe ya ce idan aka san halin mutum sai a ci maganin zama da shi. Duk wanda baka san halin shi ba, baka laƙance shi ba, baka laƙanci yanayin halayensa da ɗabi'unsa ba, to za ku dinga samun matsala da shi. Amma aka laƙanci halaye da ɗabi'u, to shi kenan. Za mu yi magana akan yanayi, kamar yadda yanayi na maza suke akan abin da ya shafi ko an samu wani saɓani ko an musu laifi ko kuma in suna faɗa. So wannan za mu ɗauka mu duba akan shi. Wani namijin za ki ga aka yi masa laifi, wataƙila ko ba ke kika yi laifin ba, zai zo kawai ya balbale, ya ta faɗa, ya ta faɗa, yana faɗa, yana faɗa. So wani idan yana faɗa sai ki ba shi haƙuri. In kika ba shi haƙuri, shikenan, za ki ga yana sauka. So wani kuma yayin da kike ba shi haƙuri idan yana faɗansa, sai ya ce a yana faɗa kina faɗa, saboda haka a raina shi. So wani kuma in kika ja bakin ki kika yi shiru, wani kuma sai ya ce shikenan, an maida ni mahaukaci kenan. Wato ina faɗa ina an mun shiru, ni an maida ni mahaukaci, kin bani in je in ta yi ke ba abin da ya dame ki. So wani kuma a lokacin da yake faɗansa, ko baki ce komai ba, kawai ki dinga kallonsa da fuskar tausayi da fuskar nadama. Kina dubansa da fuskar nadama, alamar cewa ke kanki kin yi nadama abin da kika yi bai ji daɗinsa ba, to wannan baki ji daɗin abun ba, to wannan za ki ga shine zai sa shi ya ji daɗin wannan ya huce. To ya kamata mu gane kowanne, sai kin gane a matakin da yake, a category ɗin da yake, sannan ki san yadda za ki zauna da shi. Ko ba ke kika yi laifin ba, dama wani in ya zo kawai ke zai zo, wataƙila yara ne suka yi, wataƙila ma ba yaran ba ne ba suka yi, wataƙila wani abu ne ma da bai taka kara ya karya ba, ko ke kika yi ko yaron aka yi bisa kuskure, sai zo zai yi faɗansa. To idan kika gane yanayinsa, ga yanayinsa yanda yake, cewa idan mai faɗa ne, in yana faɗansa, in yana son a dinga ba shi haƙuri, to yana kama faɗansa, ce ranka ya daɗe, Allah ya baka haƙuri. Ai ban san cewa kaza zai ɓata maka rai ba, amma Allah ya baka haƙuri, insha Allahu ba za a sake ba, ai ba za a kuma ba. Yi haƙuri ranka ya daɗe, a yi haƙuri. So idan ku wanda baya son yana faɗa ne, yana faɗansa kina magana ana ba shi haƙuri, shikenan, sai ki ja bakin ki ki shiru. Yana yi kawai, illa iyaka kawai ki dinga kallon sa, fuskar ki da jikinki yana nuna yanayin nadama na abin da aka ke ma baki ji daɗi ba, ba a san ranki kai ba, kin yi nadama ba za a sake ba, ko kuma aka yi ba za ki bari a kuma sake aikata wannan laifin ba. So in mai wannan yanayin ne shi ma wannan hanyar za ki bi. Idan kuma mai yanayin in yana faɗa ne kawai shi yana son a dinga mayar masa, to kamar yadda muka yi magana a baya, in wanda baya son a dinga mayar masa ne, ga hanyar da za ki bi. Kina nuna yanayin tausayi, shikenan. Me kuma wani kuma idan kika yi shiru ɗin, kamar yadda muka faɗa, zai ce an mai da shi mahaukaci. To wannan kin ga yana buƙatar yana magana ana ba shi haƙuri. To ya danganta, dole sai kin duba, kin yi nazari, kin tantance kowanne a wane matsayi yake, menene yanayin halayyarsa. To insha Allahu sai kiga an samu abin da ake so, an zauna lafiya. Kowa a yi nazari akan halinsa. Yauwa, in aka san halin mutum sai a ci maganin zama da shi. Bakin da ka riga ka gane halin mutum da yanayinsa, shikenan, an riga an gama. So magidanta sun kasu kashi kashi haka, kamar yadda muka faɗa. Haka halayensu yake. Saboda haka in kika laƙanci naki mijin a wani category yake, mai son in an yi masa laifi ne yana faɗa ana ba shi haƙuri.
Ko a'a, wanda shi idan an yi masa laifi ne ana ba shi haƙuri, baya son a yi magana. In yana faɗan sa kai baya son a yi magana, sai dai a dinga nuna alamar nadama, ana nuna fuskar kalar tausayi na ban haƙuri. To wani kuma idan kuma wanda shi kuma yana faɗan sa aka kula shi ne ya ce an mai da shi ma an ƙi kula shi ya ce an mai da shi mahaukaci. To duk sai ki san yadda yanayin sa yake domin ki san matakin da za ki ɗauka. Za mu tsaya a nan, amma a nan gaba, shirinmu na gaba insha Allahu a gaba za mu yi magana akan yadda ya kamata a ce idan ma mutum ya yi fushin da ya hau sosai, wani mataki za ki bi ki sauke mai gidanki daga kan fushin da ya yi, ya sauka cewa har ya zama cewa ya huce, an dawo an daidaita. Za mu yi magana akan wannan. Kada ku manta a je Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV inda muke ɗora abubuwa mabambanta. Ku mana subscribing a channels ɗinmu, sannan kuma a yi mana liking, a yi mana share na bidiyo ɗinmu. Mun gode da kallon Farfajiyar Mata. Farida Haruna Ismail Ƙofar Na'isa tare da ku, sai kun biyo mu a shiri na gaba. Muna godiya.